Rashida Mai Sa'a ta shiga faɗan Rukayya Dawayya da Ummi Nuhu. Yagamen ta yi magana kan Sultan JGN. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan kuma shahararriyar 'yar TikTok, wato Rashida Mai Sa'a. Inda kowa dai ya sani wannan shahararriyar 'yar Kannywood ɗin nan kuma tsohuwar 'yar Kannywood, wato Ummi Nuhu, ta faɗa jarabawa. To akan hakan ne dai wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan kuma shahararriyar 'yar Kannywood, wato Rashida Mai Sa'a, ta fito ta yi magana ko kuma dai ta yi martani akan abin da Rukayya Dawayya ta yi a jiya. Inda kowa dai ya sani Rukayya Dawayya ta fito ta yi wasu kalamai jiya, inda take ta magana akan cewar gaskiya wannan fa abu da yake faruwa da Ummi Nuhu fa izina ne, sannan kuma fa wannan abubuwa da take yi dama ita ta sani. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane yau idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, za ku kalli wani bidiyo da ban taɓa yin irin shi ba. Na leƙo. To, magana ta gaskiya akan maganganun da ake ta yi, ina son yi magana akan mutum biyu. Na farko shine Anti Musaima Muhammad, wacce ita uwa muka ɗauke ta, kuma sai ma muna ganin ƙimarta da darajarta gaskiya. Anti Saima, a matsayinki na babba, wacce ko da wani abin kika ga wata ‘yar uwarki ‘yar fim ta bai kamata ki shigo ki yi habaici da shaguɗe a cikin magana ki ba a matsayinki na babba. Magana ta domin Allah. Haƙiƙanin gaskiya, ni Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, wallahi na yi rayuwa da Ummi Nuhu yanda ba kwa tunani. Kuma a maganar gaskiya, bakin ƙoƙari da ‘ya ko ɗa yake yi wa mahaifiyarsa. Wallahi azim, ni dai zaman da ne da Ummi, na ga irin bakin ƙoƙarin da take wa mahaifiyarta. Domin Ummi tana jihar Kano, mahaifiyarta tana Kaduna. Lokacin da Ummi ta kama gida, kamar yadda ta faɗa, tana kan ganiyarta tana samun kuɗinta. Wancan lokacin ni muna tare da Ummi, wani lokacin ma bacci baya raba mu, tare muke kwana. Kuma ta ɗauko mahaifiyarta daga garin Kaduna ta kawo ta Kano. Idan Ummi kashi ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci kashi. Idan Ummi ɗawisu ta ci, mahaifiyarta ma za ta ci ɗawisu. To akan maganar da kuka fito kuna shagube a matsayinku na manya, ba daidai ba ne. Wallahi Ummi ba ta da bakin uwa. Yanayin rayuwa ne da yadda ka sa kanka da yadda duniya ta ɗauke ka, Ummi ta sa kanta a cikin wannan. Sannan na dawo kan ki Rukayya Dawayya. Wannan abin da kika yi bai yi ba. Ummi ƙawarki ce, ni na san Ummi ƙawarki ce, kuma ni na san kun yi abubuwa da yawa ke da Ummi Nuhu. Kuma na san menene ike faruwa. Zan miki magana kamar yadda kika yi magana ki a cikin shagube. Kin tuna lokacin da kuka tafi Gombe? Lokacin ɗan Gombe yana gwamnan Gombe? Number one. Dawowar ku akwai group ɗinmu na Female Kannywood Artist, wanda muka ƙirƙiri group ɗin da Anti Saima da dukkan mu jarumai. Abubuwan da ya faru a cikin group. To kar ku yi la'akari da dan kana da wani grudges da mutum. Yau Ummi Nuhu ko da a ce wallahi tana da bakin iyaye. Na yi imani da Allah wannan hira da ta yi da Hadiza Gabon zai rage mata raɗaɗin wasu abubuwa na rayuwarta. Tun jiya da na ga bidiyon nan, ɗazu kai da safe da na ga bidiyon nan, to ban zauna ba ne saboda ina busy. Ni ba wani ɓoye-ɓoye da zan yi in ɓoye sunan wata a cikinku, babu.
Kuma wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne ba, kuma wallahi ba mutunci ba ne. A matsayin da Ummi Nuhu take ciki, gaba ɗayanku ba wanda Allah bai wa sutura ya rufa mishi asiri ba. Yau an ce Hausawa sun ce hannunka baya riɓewa ka yanke kayar. Kamata ya a ce kun zama mutane da za ku ce kun yi gidauniya, mata jarumai, kowa izo isa kawo Ummi Nuhu wani abin. Domin rashi ma da rashi da talauci ma yana sa mutum ya shiga wata rayuwa. Kamar yadda ta faɗa, ba sana'ar da ta iya. Ni yanzu kamar ni, in zan shekara 1000 ban yi fim ba, ni yar kasuwa ce. Duk wanda ya sani a industry ya san yar kasuwa ce ni, kuma da kasuwanci asali ma kasuwancin ne ya fara kawo na hannun sha'awar shiga fim ɗin. Naga ana samun kuɗi, na ce to bari in haɗa wannan kasuwancin nawa da fim na yi. Ba daidai ba ne abin da kuka yi. Kuma ba wani zancen wai ku zo ku kare kanku ku ce ba da Ummi Nuhu kuke ba, wallahi ƙudurata ƙarya kuke, da Ummi kuke. Amma wannan ba daidai ba ne. Abin da ya sa na zaɓi na zo social media na ba ku amsa, saboda a social media kuka shigo kuna shagube, kuma dukkanku wallahi matsorata ne ku, tunda ba ku fito ku kama suna ba. Amma da Ummi Nuhu kike Rukayya Dawayya, ke ma Saima da Ummi Nuhu kike, ki yi haƙuri na ce miki Saima, saboda kin yi abin da zan ce miki Saima ne. Yawwa, ni idan gaskiya ta fito, wallahi ko ina sai na tsage ta na faɗi ta, bana jin tsoro. Magana ake ta 'yan fim, magana ake ta ɗayan mu Allah ya jarabe ta da wata jarabawa, to sai mu ƙoƙari mu yi mata addu'a. In ma ba za ka ba Ummi kuɗin ka ba, ba za ka taimaki Ummi ba, bai kamata ka fito social media ka yi shagube ka ce wai har yanzu uwa Ummi da ranta bata mutu ba. Kuma Ummi har yanzu bata yi latti ba. Idan ma bata bi uwarta ba ko ta wani laifi wa uwarta, har yanzu tana da sauran lokaci tunda uwarta bata mutu ba, kuma ita ma tana da ranta, kuma na imani da Allah tare take zaune a wannan halin da take ciki, a tare take zaune da uwarta. Wallahi Ummi mai zumunci ce. Ni zan faɗi Ummi Nuhu mai zumunci ce. Kuma Ummi kamar yadda ta faɗa, ta ce ta yi arzikin da ba wata jaruma da ta yi. Wallahi Ummi ta yi lokacin ta yi arzikin. Kuma abu na farko da ya fara kashe Ummi, ku ƙawaye da kuka shiga jikinta, billahi azimu ku ne kuka kashe ta. Ba wani ba, ɗayan ku ba wanda bai yi rayuwa da Ummi ba, daga Anti Simon har ita Rukayya Dawayyan, ba wanda bai yi rayuwa da Ummi Nuhu ba. To amma ya kamata idan wani abu ya taso ɗan uwanku, kar ku yi ƙoƙarin ku ce wai sai kun fita duniya kun tozarta shi. Na rantse da Allah da Annabi ba daidai ba ne. Na san kuma Ummi za ta ga bidiyon nan. Ummi Nuhu muna waya da ita time to time, za ta kira ni, "Sis, kaza," mu yi maganar mu da ita. Kuma zan ba ta shawara. Kuma tana ɗaukan shawara. Me yasa ba za ku ja ta a jiki ku ba ta shawara ba idan ma tana da matsala da mahaifiyarta, ko tunda mahaifinta already ya riga ya rasu? Me yasa ba za ku ba ta shawara ba, sai ku so social media ku ce wai idan mutum bai zauna lafiya da iya? Wallahi ƙarya ne maganar zancen zama lafiya. Ni ɗinnan da hannuna Ummi Nuhu ta sai Super Holland exclusive, ban san adadin ta ba, da ta bani na kai wa tela ya ɗinka wa mahaifiyarta. Wallahi mahaifiyar Ummi haka kawai za ta ce abu kaza take so. Wani lokacin ma in ba ta da shi ta shiga tashin hankali da masifa da damuwa. Ina gidana za ta kira ni ta ce min, "Rashida, kin ji, kin ji, kin ji." Ni na san mahaifiyar Ummi ciki da bai. Na san wace ce mahaifiyar Ummi, na san yadda suka yi rayuwa da Ummi Nuhu, amma maganar zancen wai ka ce Ummi Nuhu tana da hakkin uwarta, wallahi ƙarya ne, ƙarya kike, na faɗa ƙarya ne. Ni Rashida na faɗa, da ke da Saima da Rukayya Dawayya da Saima, barin ƙara kiran sunanku, billahi wallazi rahamani ƙarya kuke kuce Ummi Nuhu tana da wata matsala da mahaifiyarta. Yawwa, amma ya kamata in za ka yi alƙalanci, ka rinka yin alƙalancin gaskiya. Wannan ba burgewa ba ce, ba kuma mutunci ba ne, ba kuma girma ba ne, ba kuma wadan kuna ganin Ummi Nuhu tana wannan halin ba. Allah fa baya sabon aiki fa. Na rantse da Allah da Annabi, Ummi a yanayin da take, idan Allah ya ga dama da kansa sai ya saukar da ikonsa akan Ummi, billahi lazi ta zama wata kamar karamar billionaire industry.
Kuma sai an dawo an bi ta wallahi. Ai babu ce take sawa a guji mutum a duniya a ko ina. Amma Allah baya sabon aiki, kuma har yanzu Ummi ba ta latti ba a rayuwa. Idan Allah iga dama sai yi mata abin da kaf ɗinku ba wanda zai same shi wallahi har ya mutu ya koma ga Allah. Wannan ba daidai ba ne ba. Abin da ya sa na zaɓin zo in muku magana a midiya, a fusace na shigo ma, kuma na yi muku magana a midiya, na mayar muku da martali akan Ummi Nuhu. Na rantse da Allah ko magana ban yi da Ummi ba, amma na ji zafin maganganun da kuka yi. Na buɗe bidiyon ku, na kalli bidiyon ku da naki Anti Saima da na Rukayya, na kalla ya fi so 15. Kaf ɗinku ba wanda ban yi rayuwa da shi ba. Kar ta san kar ne ni da ku, kar ta san kar. Idan shege ya ɓata, shege ake tura je nemo shi wallahi. Ya kamata ku gyara kalamanku, ba daidai ba ne wannan, ba mutunci ba kima. Allah ya sa mu dace.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Yagamen ta yi magana kan Sultan JGN bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Murja Yagamen, wanda aka fi sani da Murja Ibrahim Kunya, ta fito ta yi magana akan kwamushe wannan shahararren mai bada labarun nan, wato Sultan JGN, inda kowa dai ya sani Sultan JGN ya gamu da kaddara, inda har ta kai ta kawo an samu wasu sun zo sun kwamushe shi har gida, inda ake zargin hukumar DSS ne. To mu taƙaice muku dai yanzu fa har ta kai ta kawo fa mutane da yawa suka fito suna ta magana, inda har ta kai ta kawo ita ma yanzu Murja Ibrahim Kunya ta fito fa albarkacin bakinta, inda take gaskiya ko kuma dai take magana akan cewar gaskiya fa wannan abu da aka yi wa Sultan JGN ya ci a ce yanzu an sake shi, ko kuma ma wannan wanda ya laifi ne ai ya ci a ce an sake shi, amma ba laifin da ya yi an zo an kwamushe shi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wai dama har yanzu ashe ba a saki wannan gayan ba, Sultan ɗin nan ko kaza. Kai jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan wani irin tashin hankali ne? Dan girman Allah, dan girman zatin Annabi, dan kudura, dan irada, dan waye da waye ga baki ɗaya, dan Allah dan Annabi a saki wannan bawan Allah. Wallahi mutum ne wanda babu ruwan shi da rayuwa wallahi. Ka gani ba shiga sabgar shi nake wa shiga sabga ta yake yi ba, amma haka dai in gulma ta ciyo ni nakan kutsa ta cikin shi na ga labarai. Kuma bai wallahi ba za ka taɓa ganin wannan Sultan ya kawo maka labarin da bai san da shi ba, sai wanda ya bincike ya yi kwakwa ya tabbatar ya kaza. Ni kaf a cikin mazajen TikTok masu irin wannan abubuwan shi shi kadai wallahi nake kalla wannan bawan Allah. Dan Allah dan Annabi ku ya haƙuri, ku kuma mutanen marasa haɗin kai, inda shi ne da yanzu yana ta wallafa abubuwan da suka fara ma ga bawan Allah a wani hali. Wani irin tashin hankali ne wannan? Allah ya raba mu da midiya lafiya.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa Rashida Mai Sa'a ta shiga faɗan Rukayya Dawayya da Ummi Nuhu, inda kowa dai ya sani a taƙaice fa rikici ya ɓarke ne tsakanin Ummi Nuhu da kuma Rukayya Dawayya bayan da aka bullar faifan bidiyon Rukayya Dawayya a jiya jiya, inda ta fito take ta magana akan cewar wannan fa abu da Ummi Nuhu ya faru da ita fa izina ne ga duk wata 'yar Kano wadda take ji da kanta. Sannan fa Rukayya Dawayya ta ƙara da cewa wannan fa abu dama ita ta san za a zo wannan waje. To akan hakan ne dai ita ma tsohuwar 'yar Kano ɗin, wato Rashida Mai Sa'a, ta fito ita ma ta yi magana akai, inda ta ce gaskiya fa wannan abu da Rukayya Dawayya ta yi a jiya ba abu ne mai kyau ba, in za ta fito ma ta fito ta yi bidiyo ta bada haƙuri, ta fito ta bada haƙuri. Sannan kun ji cewa Yagamen ta yi magana akan Sultan JGN bayan bullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Murja Ibrahim Kunya, ta fito ta yi magana akan kwamushe wannan shahararrun mai bada labarin nan, wato Sultan JGN a TikTok, inda kowa dai ya sani dai an kwamushe Sultan JGN. To akan hakan ne dai Murja Ibrahim Kunya ta fito take ta alawadai da hukumar da ta kwamushe shi, inda take magana akan cewar gaskiya fa ya kamata wannan hukuma dai ta fito ta sake shi, domin kuwa ba a san laifin da ya yi ba fa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, daga nan sai ku faɗa mana ra'ayoyinku a comment section.